Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙara'in Inna Delu, wallafar Maman Afra. Haka suka tashi da durƙusan da suka yi don sun lura babu wani amfanin yin hakan. Da haka suka mata sallama za su je masallacin la'asar. Ita ma bata bi ta kansu ba, sai ta sanya a ranta ko ana ha maza ha mata, aurenta da Jauro babu fashi. Maryam ma haka ta tashi ta tafi ɓangaren matan gidan, dan ba ta ma jin za ta iya ci gaba da zama da Inna. Da la'asar Lis, Inna tana zaune a falo ta ɗora ƙafarta ɗaya akan ɗaya, sai farantin kankana irin mai jan nan kuma mai yashi tana sha tana limshe idanu saboda zaƙi, ga kuma sanyin da kankanar ta ɗauka. Ta ce, "Allah sarki Jaurona, da kana kusa da a baki zan baka irin na Turawa, shi yasa na ƙosa mu yi auren nan mu yi ƙara'i babu kama hannun yaro, amma dan ƙarfin hali ɓarawo da sallama yaran nan suna neman kawo mana cikas sabo." Sallamar Abba da Baba da kuma abokanansu na yaranta wanda suke a ƙauyensu kafin su dawo Kano da iyalansu, amma ƙauyensu ɗaya da su Inna. Ita ma Maryam dama a hannunsu Abba ta taso a Kano, ta yi karatunta ta kammala, ta samu miji sai aka yi mata aurenta. Yanzu haka suna da ɗa ɗan shekara 8. Baki Inna ta washe tana kallon su don ita a ranta har ta gama ƙiyasta za ta faɗa wa abokan nasa ƙudurinta na son yin aure da 'ya'yan nata ke son hana ta. Duk da ta nuna musu ba su isa ba, amma tana ganin idan abokanan nasa suka faɗa musu ko su sa ji maganar su, tunda suna mata ganin ta tsufa. Su sa bambance ta da sauran. Marhaban da Sarabilu, sannan ku da zuwa, cewar Inna tana washe baki har kunne don ta hango burin ta dab da cika, tunda Sarabilu sun zo tabbas faɗuwa ta zo daidai da zama. Bayan sun zazzauna ne suka shiga gaishe da Inna, ta amsa musu tana faɗin ba sa son zumunci, wai rabon da ta gansu tunda suka je yi mata gaisuwar malam. Haka dai suka ɗan kare kansu akan ayyuka ne suka yi musu yawa. Bayan shiru ya ɗan gifta, Inna tana ta raya ta inda za ta fara, sai kawai ta ji Kamal ya fara gyaran murya yana cewa, "Inna, dama mun zo ne akan wata muhimmiyar magana wadda su Umar suka same mu da ita, akan mu zo ko Allah zai sa a sasanta mu shawo kan al'amarin," ya faɗa cikin ladabi yana kallon Inna, wanda tunda ya fara magana ta wani yatsa na fuska tare da mele baki tana kallon su, don tun kan ya kai aya ta gama harbo jirginsa, ta ƙyale shi ne kawai ya ƙarasa don kar ta katse masa hanzari. "Haka ne Inna, ai maganar aure ma bai taso ba. Haƙuri zaki yi tunda kin ga yanzu Baba Malam ko cika shekara ma ba a yi masa ba. Babu zancen cikon shekara tunda ko wata 5 bai ƙarasa ba. Kai ko da ma a ce yayi shekaru 10 ne da rasuwa, bai kamata a ce kin yi wani auren ba tunda kin riga da kin manyanta, bare kuma a ce ko jimawa baki da kammala takaba ba. Wannan ai sai ya zama abin faɗa a wurin jama'a, kuma ko babu komai ko dan 'ya'yanki kya janye maganar auren nan." Rabilu ya kai ƙarshen maganar a daidai lokacin da Maryama ta shigo falon bakin ta ɗauke da sallama. Amsa mata suka yi, ta gaishe da Sarabilin, ta nemi wuri ta zauna tana wani jin daɗi a ranta don ta san dai magana ta ƙare tunda dai Inna ta ga abokan su Abba. Tunda Rijali ya ɗora daga inda Kamal ya tsaya, Inna ta yi tagumi da ɗaya hannun nata, ɗayan kuma tana riƙe da gutsuran kankanan da ta riƙe, mamaki ya hana ta magana. Ganin da suka yi ta kifa uban tagumi, duka tunaninsu maganar da aka yi ce ta shige ta, har sun fara tunanin tsuntsunsu ya kama tarko. Sai da Rabilu ya kai aya, Inna ta ɗauke hannunta daga tagumin da ta yi, ta kai kankanarta ta saka a bakinta har da limshe idanuwa, sai ta tauna ta haɗiye abinta. Ta siɗe yatsunta ta maido da kallonta gare ta ce, "Kamalu, Rabilu, kun gama jawabin naku? Ina ce dai akan magana ɗaya kuka kwaso ƙafa kuka zo nan ko?" Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su Baba da su Rabilu, ita dai tunda ta jefa ayar tambaya bata sake cewa komai ba. "Ba na amsa mana," ta faɗa tana ɗan muskutawa akan kujera. "Eh Inna," cewar Rabilu jiki babu ƙwari dan bai ga alamar akwai sauƙi a tattare da Inna ba. "To duk cikin ku babu wanda ya isa ya dakatar da ni, wato su sun kasa shawo kaina shine suka je suka taho da ku ko? Ko kuma kuka ɗauko ƙafa ya sillan kara. Kai kana tura ƙeya kamar gafiya ta so shiga rami," ta faɗa tana kallon Kamal da ya sunkuyar da kai. Tsabar ba'ar da Inna ta yi masa, kai kuma ka ɗauki fuska kamar farantin tallan kukar kaɗi, kana ɗaga dogon wuyanka mai kama da mariƙin lema.
Tambayar da zan yi muku, uwaku Talatu bayan mutuwar ubanku aure nawa ta ƙara? Ta faɗa tana tsare su da idanuwa. Babu wanda ya tanka mata, don haka sai ta ɗora da faɗin. To tunda kun ƙi magantuwa, kun ƙunshe bakunan ku kamar amaryar da bata kai budurci gidan miji ba, bari ni na baku amsar. Talatu bayan mutuwar ubanku sai da ta yi aure-aure, sai ta ƙara aure uku rigis. Fafur ta ƙi zama a gidan mijin da ta aura na farko bayan mutuwar uban naku. Ta ƙi zama ne kuwa don ba shi da wani kataɓus a wajen gabatar da sunna. Bayan ta fito daga gidansa ta sake sabon wani auren, amma sabon mijin baya gamshe ta. Ta fito don cewa ta yi ba za ta iya zaman ba. Sai a gidan mijin na uku ne ta zauna har yau tana can don cewa ta yi zama daram ita da shi mata karaba takalmin kaza. Yau ai a can ne ta samu abin da take so. Me ya hana ku hana ta lokacin da take aure auren? Shine da rashin ta ido ne kuka zo za ku yi min sagegeduwa ko? Wato na ƙare a gantala babu aure. Na zo a sadaka in koma a alakoro, to wallahi hakan ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Dan aure na da Jauro kamar an ɗaura ne. Ta faɗa tana bin su duka da kallo. Don Allah inna ba dan mu ba, baba ya faɗa kamar zai yi kuka. Ta ce kai rufe min baki, ba waɗannan ka ɗauko ba, kana ganin kamar za su saka ni abin da ban yi niyya ba. To duk cikin ku babu wanda ya isa ya tauye min haƙƙina. Ni babu wanda na hana ya ƙara aure a cikin ku, ko mata huɗu kuke so babu mai hana ku. Amma duk wanda ya ce zai hana ni rawar gaban hantsi to mu zuba shege kafasa ɗan halak sai yanka. Kuma duk wanda ya ƙara yunƙurin hana ni yin aure sai na saka ya saki matarsa ya zauna a gwauro ya ji idan zama haka babu aure da daɗi. Ta faɗa tana miƙa hannu ta ɗauki kankana ɗaya ta kai bakinta har ruwan na gangarowa daga bakin nata ta saka harshe ta siɗe. Tunda ta yi maganar sakin matansu sai suka shiga taitayinsu, babu wanda ya ƙara yi mata magana. Sannan ta juya ta kalli Maryama ta ce, "Ke kuma sai na saka mijinki ya sake ki sai ki dawo mu zauna a tare." Ta faɗa tana kallonta da gabanta ya buga jin furucin inna na saki. Haka dai Sarabilu suka yi wa inna sallama suka fice sumi-sumi su da su Abba. Maryama kuma bedroom ɗin inna ta kwanta tana jiran mijinta ya zo ya ɗauke ta su tafi. Dan sun yi magana ya ce zai zo bayan magariba. Saboda ta gaji da abubuwan nan da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Dan har Allah Allah take yi a gama maganar kafin mijin nata ya zo, dan ba ta so ko barbashin maganar ya tarar a barta da abin kunya. Inna kuwa ko ta kanta bata bi ba. Dan ta yi alƙawarin babu wanda za ta saurara matsawar dai ba wanda zai goya mata baya ba ne. Bayan magariba zaune suke a falo su uku, Ina tana kan sallaya ta miƙe ƙafafuwanta tana jan carbi don tunda ta idar da sallar magariba ba tashi daga wurin ba, sai Maryama da Amna da suke cin abinci a falon suna hira abinsu. Bayan sun kammala, Amna ta kwashe kwanuka ta kai kicin ta ce wa Maryam, "Anti, bari in je zan yi karatu." "To mai Amna, ayi karatu da yawa, sai yaushe zaki je gidan nawa kuma?" "Sai dai idan na samu lokaci, don yanzu makarantar boko da Islamiyya babu hutu, amma zan zo." "To shikenan, Allah ya taimaka ya baku sa'a. Sai kin zo ɗin ina zuba ido," cewar Maryama tana kallon ‘yar wan nata. Fita Amna ta yi wanda hakan ya yi daidai da shigowar mijin Anti Maryam ɗin da sallama. Cikin ɗan sakin fuska inna ta amsa masa saboda ta san ko babu komai idan zai tafi yana bata kuɗi sababbi. Inna kuwa akwai son sabon kuɗi. Don wani lokacin ma sai ta yi ta ajiyar su kamar wanda za ta rataya a wuya, wai ba ta son kashe sabon kuɗi. Ƙarasowa yayi ya zauna, inna tana ta washe baki tare da yi masa marhaban. Bayan ya gaishe ta take tambayar sa dan gidan Maryam ɗin, yake sanar da ita ai daga makaranta gidan mahaifiyarsa ya wuce. Ta ce yoke ko ruwa ba kya kawo masa ba, kika zauna kina wani zumu-zumu da baki kamar shazumamu ya samu sukari, cewar inna da ta lura da bacin ran da Maryam ɗin take yi tun shigowar mijin nata. Ita dai ta san dalilin ta na yin hakan. Ruwan ta tafi ɗauko masa a plate ta kawo masa tare da yi masa sanda zuwa. Cikin sakin fuska ya amsa yana ɗaukar ruwan. Ya sha ya mayar da ledar kan plate ɗin da ya ɗauki ruwan. "Wannan matar taka ta koyi mugun hali wallahi." "Mugun hali kuma inna?" Ta ce eh mana, kai baka lura sai muzure take yi batun shigowarka? Ai ko idanunta ka kalla zaka san sun yi luhu-luhu. To kuka ne ta yi ta sheƙawa kamar ranar da aka ce ubanta malam ya bar duniya. Subhanallahi. Me yayi zafi inna? Ya tambaye ta da mamaki. Maza Maryama ki ta hararata, amma wallahi harararki ba za ta hana ni faɗin abin da ke raina ba. Cewar inna tana wani gatsa na fuska. Jin haka Maryam ta tashi da sauri ta shige ɗaki. Dan ta san tunda inna ta fara magana babu mai taka mata birki sai ta ida, amma dai ta san yau abin kunya ne ta gama ja mata a wajen mijinta. Ya ce inna idan laifi ta yi miki ai sai ki ja mata kunne. Ishuru ɗan nan bakinka alaikum, ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗa maka komai da komai.
In ya so ko addu'a ce sai ka taya ni akan Allah ya min mafita, ya ganar da yaran nan gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma ɓata ce. Ta katse shi tana rattabo bayani. Ta ce yarinyar nan Maryama da ‘yan uwanta ne suke son su yi kisan kai. Subhanallah, kisan kai fa inna, amma dai na tattabara ko? Kai Allah can, ana maka maganar mutane kana maganar tsuntsaye. To bari na yi maka gwari-gwari, don na tuna kisan zuciyoyi ya kamata in ce. Ya ce inna ban fahimta ba, sai ƙara ɓatar da ni kike yi, kin ce kisan kai, yanzu kuma kin ce na zuciya. Na gama shiryawa, cewar Maryama da ta ɗauko jakarta ta fito daga ɗaki don duk abin da ake faɗa tana jin su. To uwa gwadaga, babu inda zaki je sai na gama faɗa masa abin da ke raina, wato shine kika ɗauko wata shegiyar jakarki mai kama da zabirar aski, wai kin gama ko? To sai dai ki jira shi, idan ya gama shi ma sai ya fito. Haba inna, ta faɗa tana zumbura baki tare da komawa ɗakin don ta ga mijin nata ya saki baki cikin rashin fahimtar takamaimai abin da ke faruwa. Ta ce ɗan nan ina kai ka, kana ji na ko? Maryama da yayyanta su ne suke son su durƙushe zuciyoyi guda biyu. Haka kawai fa dan na ce zan yi aure saboda son tauye min haƙƙina. Da kuma neman dalili suke so su dakatar da ni wai na tsufa, dan na tara su na sanar musu tunda na kammala takaba gara na yi aure ni ma na huta. Idan da rabon haihuwa ma ba sai a yi wa mai ɗakin naka ƙanwa ko ƙani ba. To fafur sun ƙi, yau daɗi ne a dinga lissafa ni a cikin zawarawa bayan ga 'yan mata nan da zawarawa sun rasa mazajen aure, amma ni Allah ya bani mijina a hannu, amma dan kawai su shiga haƙƙina sai su ce wai babu maganar aure, wai su dai in zauna in ke sallah da salatin ma'aiki kamar da can baya, ai gwara in mutu a ɗakin aure na. In ban da ƙoƙari ma faɗa wa mijin tariya, miya ido ban da ruwa, abu lami ba ɗaci ba, banda ma ɗaukan alhaki, ɗanka ya hana ka sunnar ma'aiki, ko kai za ka yi min walicci ne? Cewar inna tana kafe sirikin nata da ido, don shi tun daga lokacin da ta ambaci aure ya saki baki yana kallonta, don har ta gama labbansa ba su haɗu ba, suna nan a buɗe sake. Kallonsa ta ce kai, ko kai ma mijinta ce ne? Yoya za a yi in zaunar da kai in faɗa maka magana sai ka wani saki baki sharam ya layar mai tafiya kana kallo na, ko baka fahimci inda maganar ta wata dosa ba ne na yi maka gwari-gwari. Ya ce eh inna, haka ne ai dama. Ta ce Sammani, anya kuwa cikin hayyacinka kake ko dai ka fara shaye-shaye ne? Ya za a yi na ta karkare ina zubo maka bayani rututu amma ka kasa bani gamsasshiyar amsa sai ka ce wai eh inna haka ne. Ta faɗa tana mere baki tare da maimaita abin da ya faɗa ta hanyar kwaikwayar muryarsa. Ya ce ko ɗaya inna, babu abin da nake sha. Ta ce yo ai ni ban ga alamar hakan ba. Yo wannan ai ba shawara ba ce, ba kuma mafita ba ce ka bani. Yo Allah na tuba, wannan magana taka da akwai da babu ai duk ɗaya. Ina so in ji ka zage kana rattabo bayanai sai kawai ka bige da cewa wai eh inna haka ne? Tashi ku je, Allah ya ba mu alkhairi, dan na ga kai da matar taka halin ku ɗaya, ba kwa son ƙaruwa ta, tunda kuwa haka ne sai ko kaga katin gayyata dan aure babu fashi ko ana ha maza ha mata. Sammani kamar jira yake ya miƙe tsaye yana gyara zaman babbar rigarsa. Dan shi gaba ɗaya yadda kansa ya ɗaure da maganar inna, idan da a ce mahaifiyarsa ce ta zo da wannan maganar, ai sai dai ya zauna ya ta girka kuka saboda bai san mafita ba, a ce masa tsofai tsofai da ke kina maganar ƙara aure daga mutuwar mijinki. Haka dai ya sanya hannu a aljihu ya ɗauko rafar 'yan 200 ya ajiye mata a gabanta ya ce, gashi inna kya sayi goro. Ta ce ikon Allah, yo kai kuma Sammani ai haka har da kuɗin goro kamar yadda aka saba, ai da ka bar shi a haɗa a gaba tun daga abu nan ya taho kar wahalar ta yi yawa. Menene ya taho? Ta ce yo har ka tambaya ma, kai da yanzu nan na gama baka labarin zan yi aure? Ai ko don saboda haɗa gudunmawa ma da ka bar na goron a haɗa a gudunmawar. Dan wallahi biki zan karɓa, babu babba babu yaro, ba ɗa ba sarki. Kafin ta kai aya Maryam ta da ficewa saboda takaici. Yace to inna, to inna ai duk ba zai gagara ba. Cewar Sammani cikin ɗan jin nauyi. Allahu akbar kabira. To ai shikenan. Allah ya nuna mana dama na gaba, ba wani lokaci za a ɗauka ba. Shi dai bai sake cewa komai ba, ya sa kai ya fice daga gidan. Da dare inna ta sanya aka kira mata maman Amna da maman Abubakar bayan sun zo sun gaishe ta cikin girmamawa. Ta kalle su a shaƙile ta ce, na kirawo ku ne don in sanar da ku abin da ba ku sani ba. Idan ma ku ne kuke son shiga tsakanina da ‘ya'yana to ku sani watan komawar ku gidajen iyayenku yayi, wato ƙauye za ta ɗauke ku. Cikin rashin fahimta suke bin inna da kallo, wacce ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana musu kallon ɗaiɗai. Inna, me yayi zafi kuma shi ba wuta ba?
Kwasanta a munafukan banza, wato kuna can ɗakunan ku kun kwale da mazajen ku hankula kwance, ni ina nan a matsayin mai muku gadi. Yo Allah na tuba, in ba dai dama su Umar sun so su ja min raini ba, ya za a yi ina zaune da sarkai gida ɗaya, amma a ce ina mazaunin bazawara, kuma na ce zan yi aure suke neman hana ni. To tunda haka ne, kowane ɗan banza zan sanya ya saki tasa matar, su ma su zauna a goraye idan zaman haka da daɗi. Tunda ta fara zuba, suka saki baki cike da mamaki suke kallanta, don sai ma yanzu ne suka fahimci inda maganar tata ta dosa. Inna, wallahi ba mu san da wannan maganar ba ma, babu wanda ya faɗa mana, Allah ne shaidar mu. Mu ya za a yi mu hana sunnar ma'aiki abin da Allah ya halatta miki, duk wanda zai hana ki ai bai siyo zaman lafiya ba. Suka haɗa baki wajen faɗin haka cikin girmamawa, don sun san kaɗan daga aikin da ne ta sanya a mayar da su ƙauyen ko a sake su baki ɗaya. Ta ce Allah sarki ‘ya'yan nan ku yafe min, wallahi duk a zatona da haɗin bakin ku, wallahi babu inna. Ai ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, kowace ‘ya mace za ta so ta mutu a ɗakin mijinta. Kai Allah sarki, dama an ce mace ita ta san damuwar ‘yar uwarta mace. Da a ce ku ne na haifa da tuni an ɗaura min auren nan ba za ku yi min gardama ba, amma wannan yarinya Maryama kai kamar kwakwa ta ƙi fafar sai kuka take yi kamar matar marigayi. Amma na san abin da zan yi, ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka kun ji, ta faɗa tana share hawayen takaici. Amin inna, suka haɗa baki wajen faɗa suka yi mata sallama suka tafi. Washe gari tun da garin Allah ya waye take ta saƙa da warwara, tana son ta samu mafita don dole auren take so a ɗaura mata. Sai da yamma ta fito, lokacin babu kowa a waje, ta fito tana ta waige-waige kamar marar gaskiya. Mai gadin ma yana ban ɗaki, ta silale ta bar gidan. Titi ta tsallaka abinta tana ta saƙa abin da za ta faɗa idan ta je. Masallacin Juma'ar da yake unguwar ta nufa, tana zuwa ta samu mutane a ƙofar daga can gefe zazzaune a bishiya suna hira. Wurinsu ta nufa ta yi musu sallama suka amsa mata. Ta ce don Allah limamin masallacin nan nake nema. Ta faɗa tana kallon matasan da su ma ita suke kallo. Gashi can shine wanda yake fitowa daga cikin masallaci. Ɗaya daga cikinsu ya bata amsa. Nufar mutumin ta yi wanda zai kai Abba a shekaru. Rike yake da carbi a hannunsa, sai ganin inna yayi ta nufo shi tana zuwa ta ce, gafarta malam wajen ka na zo. Ikon Allah, to sanni iya ina sauraron ki. Wallahi mijina ne Allah ya yi masa cikawa. Allahu akbar kabiran. Iya, abinci kuke buƙata? Ya katse ta cike da tausayawa duk da bata yi kama da mai jin yunwa ba. Ta ce haba ɗan nan, wani irin abinci ana maganar babban abinci. Aure nake so shine ‘ya'yana suka hana ni. Nace bari na kawo maka sadakin ka ɗaura min tunda ba haramun ba ne. Ta faɗa tana share hawaye tare da saka hannu aljihun ɗan tofinta ta zaro kuɗi. Aure iya, yo aure mana ɗan nan. Kuma da kuke malaman kana tantama da maganar auren bare kuma waɗanda ba malamai ba. Yace ba haka ba ne iya. To karɓi nan sai ka kirawo matasan can na zauna su zo ku haɗu ku ɗaura mana auren. To ina angon? Yana can ƙauyenmu. Yo ai yana so ba sai yana nan ba, duk abin da nazartar daidai ne. Iya ki riƙe kuɗinki mu je wurin 'ya'yan naki sai a yi musu nasiha su bar ki ki auren kawai. Ta ce to shikenan ba a ƙin ta mutum. Haka suka tafi, ta shiga gaba yana binta, ashe dai ya san gidan, ya yi mamakin ganin gidan Alhaji Umar da Alhaji Sa'adu ne, ashe mahaifiyarsu ce mai son yin auren tsofai-tsofai da ita. Haka aka sha ɗauki ba daɗi da liman da su Abba da Hajiya Inna. Suna ta kawo hujjoji, ita kuma tana ta sharar hawaye, ta dage akan za ta gudu ta shiga yawon duniya idan har ba ɗaura mata aure da Jauro ba. A haka dai suka amince ba don sun so ba, sai don samun zaman lafiya da kwanciyar hankalin uwar tasu. Ta dage akan sai a gidan nan za ta zauna ita da Jauro, haka suka amince ba don ransu ya so ba. Bayan an daidaita da Jauro, ya yi matuƙar jin daɗin zaman da za su yi a birni, don haka ya ce zai siyar da komai nasu don su dawo nan da zama. Ko Kande da ta tada masa hankalin ba zai tafi ya bar ta ba, Inna ta saka an bata inda za ta zauna a cikin gidan nan. Don haka aka tsayar da ranar ɗaurin aure. Inna ta sanya Shatu ta gayyato mata 'yan ƙauyen su wai su zo su ma a sha budurin da su. Ranar ɗaurin aure zaune take akan kujera mai mazaunin mutum biyu, sanye take da atamfa ja wacce aka yi wa kwalliyar manyan ganyen koraye, riga da zani ne sai ɗan kwalin atamfar da ta tufka uban gwaggwaro irin nasa na tsofaffi, hannayenta sanye da awarwaraye. Kafar nan ta sha jan lalle, ta rambaɗa kwalle da jambaki, kai har ma da jagira ta zana abinta, jagirar tamkar wadda aka zana da muciya, gashi ya haɗu da yamutsatsiyar fuska. Shatu aminiyarta ce ta kusa da ita, ita ma irin kayan Inna Delin ne a jikinta, sai washe baki suke yi kamar waɗanda aka yi wa albishir da tafiya aikin hajjin bana.
Mata ne cike a ɗakin 'yan ƙauyensu suna zazzaune a falon suna ta cin abinci, wasu tuwon shinkafa da taushe, sai rangaɗa hira suke yi. Ana yi ana saɗe hannu, da alama dai akwai abin da ke faruwa na farin ciki. Wai ni Shatu, har yanzu auren nan bai ɗauri ba ne? Tun ɗazu fa aka tafi, amma har yanzu ban ga ana shigowa da goro da alawa ba. Bari in tabbatar da zamana matar Jauro, kar fa a yi min sakiyar da babu ruwa, don wallahi kwaran kwatsa dubu matuƙar su Sa'adu rufa-rufa suka yi min ba ɗaurin auren nan aka tafi ba, to yau ɗin nan ba sai gobe ba zan ɗaga wa kowannen su nono. Tsinuwa kuwa sai na tabbatar sun gama tsinuwa, sannan zan daina ja musu ita. A ce na tara jama'a don su taya na murna, amma an shanya mu kamar wasu kaya a igiyar shanya. Ina Delu ta faɗa cikin raɗa don kar mutane su fuskanci me ke faruwa. Jikinta babu ƙwari don duk ta gama sarewa daga samun cikar burinta. Haba Delu, me yasa kike daga can haƙuri ne? Ai duk gaggawar asara ta jira samu ko? Sai ki bari ki ga gudun ruwan yaran nan, amma ba wai kike ikirarin ɗaiɗaita musu rayuwa ba ta hanyar ambata musu tsinuwa. Bayan kin tursasa musu su aurar da ke, ai duk lalacewar naka naka ne, kuma naka sai naka, daɗin zama sai bare. Sannan kuma in ban da gaɗa a harami, in goyi bayanki da tsinewa 'ya'yan cikinki, yo Allah na tuba, kika tsine wa su Umaru ina muka kama kuma, cewar Shatu cikin ƙarfin hali, don ita ma gaba ɗaya ta sare da ɗaurin auren aminiyar tata. Haba Shatu, ba kya tausayi na, yanzu a ce shekara ta 70, amma sai yanzu zan yi auren soyayya, amma ina shirin rasa maƙwallatan zuciyata, kuma marurin raina Jauro kina wata magana, na lura yaran nan kishin mataccen ubansu suke yi. Cewar Inna tana fakar idanun 'yan ɗakin ta share hawayen da ya taru a cikin idanuwanta. Ki daure ki jure Delu, don rabon kwaɗo baya hawa sama, kuma duk nisan dare gari zai waye. In har kuna da rabon yin aure, to za a ɗaura, in kuma babu sai. Bakin ke sari ɗanyen kashi Shatu, ai rabon aure ma kamar an yi an gama ne. Aure ya ɗauru tsakanin Aisha Delu tare da Jabiru Jauro akan sadaki 50,000 lakadan ba ajalan ba. Maganar da wani maroƙi ya shiga faɗa kenan a lasifika. Hamdala Inna tana faɗin alhamdulillahi an ɗaura, yau kam na zama matar Jauro, Allah na gode maka. Ta tashi tsaye ta fara taka rawa tana waƙa, ita ma Shatu tsayen ta miƙe suka shiga taka rawar a tare. Gaba ɗaya falon ya karaɗe da guda, kowa ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsa yake yi. Dan duk ɗakin kowa ya san cewa Delu tana mutuwar son Jauro, haka shi ma yana matuƙar ƙaunarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.